سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙara ƙaddara mana saduwa a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun littafin Muwatta ta Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa askanahu fasiha jinani. A yau muna da bakuncin yan Kafilatul Muhabba, matasa masu hidima ga mu'assasa ta addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari, babban limami na wannan gari, kuma su reshen Abuja ne. Muna musu maraba, Allah ya saka da alkhairi. A yau kai tsaye za mu tashi cikin Kitabus Salati, babu tarkil qira'ati khalfal imami fi ma jahara fi. Wannan babin zai magana ne akan barin karatu a bayan liman a inda liman yake bayyana karatu. Wato rakawoyin da ya zama liman yana bayyana karatu, dalilan da suke nuna bai kamata wani ya yi karatu a bayansa ba. Imamu Malik ya kawo wannan don ya nuna mana cewa a cikin malamai na addini akwai waɗanda suka tafi akan cewa babu laifi har a inda liman yake bayyana karatu za a iya yin karatun Alƙur'ani. Kuma suna ƙarfafa cewa karatun Fatiha, tun da dai manzon Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. To sai suka tafi akan cewa hatta a inda liman yake bayyana karatu, lalle babu laifi idan mutum yayi karatun Fatiha. To sun kawo dalilai nasu da yawa, amma Imamu Malik baya tare da wannan fahimta. Shi yana ganin cewa waɗancan maganganun suna da mahallansu, amma yana da nasa hujjojin da suke tabbatar da cewa ba a tarayya da liman a wajen karatu cikin sallah, musamman a inda liman yake bayyana karatu. Sai dai idan mutum shi kaɗai yake yin sallah, to a nan ne waɗannan hadisan za su yi aiki. To ruwaya ta farko a cikin wannan babi daga Yahaya, daga Malik, daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar. Kana iza su'ila hal yaqra'u ahadun khalfal imam, ana idan aka tambaye shi shin akwai wanda zai iya karatu a bayan liman? Qala iza salla ahadukum khalfal imami fa hasbuhu qira'atul imam. Zai ce idan mutum yayi sallah a bayan liman, abin da yake wadatar da shi shine karatun shi limamu.
Wa iza salla wahdahu falyaqra. Amma idan mutum yana sallah shi kadai, to sai yayi karatu. Qala wa kana Abdullahi Ibn Umar la yaqra'u khalfa al-imam. Daka Abdullahi dan Umar ya zama in yana sallah a bayan liman, to baya ma yin karatu kwata-kwata. Mun faɗi jawabai da yawa da suke nuna cewa akwai waɗanda suke shaddadawa, wasu suna ɗaukowa hadisai irin waɗanda muka karanta ɗin nan a baya, kamar hadisin la salata illa bi ummil qur'an, sallah ba ta yi ba inda ba a karanta Fatiha ba. To suna yawan faɗa wa jama'a cewa idan kai sallah a bayan liman baka karanta Fatiha ba, ko liman ya karanta, baka da sallah. Suna rugujewa duk wata fatawa ta Malikiya da ta ci karo da wannan tunanin nasu. A wurinsu saba fahimtarsu akan wannan kamar saba wa sunnar Manzon Allah ne. Ai ga Annabi ya ce in ba a karanta Fatiha ba babu sallah, to ya za a yi Malikiya ta ce idan mutum yana bayan liman ba zai karanta Fatiha ba? Da dalilai dai makamantan wannan, kamar hadisin fa huwa khidajun fa huwa khidajun da muka karanta a baya, ko fa hiya khidajun. To ya kamata mu fahimci cewa idan mutum zai yi magana ta ilimi, ya sani malamai ba sa ba da fatawa kawai don raɗin kai, mutum ya shiga ɗaki ya ci ya ƙoshi kawai ya fito ya ba da fatawa da san rai. Waɗannan magabatan ba sa ba da fatawa sai da hangen nesa. Yanzu idan ka ce sallar da aka yi a bayan liman aka yi karatun Fatiha da sura ita ce sallah ta sunna, saɓaninta sallah ce ta bid'a, to menene sunan Abdullahi bin Umar yanzu a wajenka? Menene sunansa? Imamu Malik ya ji daga Imamu Nafi. Imamu Nafi ya ce Abdullahi dan Umar in dai zai yi sallah a bayan liman to baya karatu. Sahabin manzon Allah ne. Ita ko ruwayar da kaji an ce Imamu Malik ya ji daga Abdullahi bin Umar, ya ji daga Imamu Nafi, shi kuma ya ji daga Abdullahi dan Umar. Imamu Bukhari ya ce ba za ka samu wani isnadin hadisi mai ƙarfin doki cikin inganci wanda ba za ka samu wani zini na marwaita da suka kai wannan isnadin, wato suka kai wannan isnadin inganci ba in ba wannan ɗin ba. Wato ba za ka taɓa samun wani isnadin hadisi mai inganci a wajen Imam Bukhari sama da ka ce Maliku ya ce, Nafi'u ya ce, Abdullahi bin Umar ya ce. Da haka da silsila mai inganci, Abdullahi bin Umar baya karatu a bayan liman. Idan har karatu a bayan liman, idan har karatu a bayan liman shine sunna, saɓanin haka shine bid'a, to an ƙirga Abdullahi bin Umar cikin yan bid'a. Wannan shine kullum abin da muke tsoracewa almajirai wajen sakin wane ɗan sunna ne, wane ɗan bid'a ne. Da yawa wasu abubuwan da zaka ji an saki kalmar bid'a a kansu, fahimta ce ba wai ta tsaya kan ɗaiɗaikun da ka rena ba, tana da jijiya tun daga sahabban manzon Allah. Shi ko duk abin da ka ji an ce yana da jijiya daga sahabban manzon Allah, idan ka bi a sannu za ka ga ya samu jijiya daga karantarwar manzon Allah. Su kansu sahabban suna da saɓanin fahimta. Kar ka ruɗu da cewa ai kana da malam wane da malam wane sun tafi akan fahimta kaza da kaza, kuma sun ce asalinta daga sahabi kaza da kaza. Har a junansu sahabban suna da saɓanin fahimta. Yanzu wannan fahimtar ta Abdullah bin Umar saɓanin ta Abu Hurairah ce, saɓanin ta Abu Hurairah ce. To amma shi Imam Malik yana ganin cewa wannan fahimtar ta Abdullah bin Umar ba wai iya hadisan da zai kawo nan gaba ba, har a cikin Alƙur'ani ma akwai nassoshi da suke karfafar haka. Saboda malaman tafsiri sun tafi akan cewa Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, sun ce asalinsa idan ana sallah ne sai mutane suna karatu a bayan liman. Ɗaya daga cikin kaulolin, idan mutane suka yi karatu a bayan liman, sai zama liman yana karatu, su ma suna karatu. Sai aka ce idan ana karanta Alƙur'ani a sallah, to ku saurara, ku saurari karatun, ku yi shiru ko dan ko Ubangiji ya ji kanku. Shine a nan sai malamai suka ce, a to ai tun da kaji an ce in ana karanta Alƙur'ani ku saurare shi, to ai ba za ka saurari karatu ba sai a cikin abin da liman yake bayyana. Kun fahimce ni? To tun daga nan sai suka ce, a to tun da aka ce ka saurara, ashe za ka saurara ne cikin inda liman yake bayyana karatu. Inda liman kuma baya bayyana karatu, da kai da liman ɗin gaba ɗaya shiru za ku yi. Shi yasa farkon babin sai ya ce maka babu tarkil qira'ati kalfal Imam fi ma jahara fihi, babun da zai yi magana a cikin barin karatu cikin abin da liman yake bayyana karatu. Kuma har wasu daga cikin magabata ma suna nuna cewa idan ana karatun Alkur'ani, in dai ba sallah ake ba, to dan baka tsaya ka saurara ba, baka yi laifi ba. Wato dan baka yi shiru kana sauraron karatun da ake ba, baka yi laifi ba. Suna ganin kawai a nan a babin istihbabi ne, mustahabbi ne ka saurara din. Ana karatu ka yi shiru kana sauraro din. Misali, kuna zaune a kasuwa ko a wani waje, wani ya ware gefe yana karatu, ba yadda za a yi ka je ka kasuwa kana karatu ko ka sa karatun Alkur'ani gun da ake hada-hada cinikayya, ka ce kana so kowa ya shiru ya saurari wannan karatun naka. Kaga ba zai yi ba. To a nan sai suka ce to lalle saurarawa in ba a sallah ba ne kawai an so ne dan ka karu da abin da kake sauraro din akan bukatarka, amma a cikin sallah shi kuma wannan sai zama tilas. Qala Yahya, Yahya ya ce sami'tu Malikan, na ji Imamu Malik yaqulu, yana cewa al'amru indana, mu dai fahimta ingantacciya a wajenmu, an ya qara ar-rajulu wara al-imam, mutum yayi karatu a bayan liman, fi ma la yajharu fihi, a inda liman din baya bayyana karatu, fihi al-imamu bil qira'ati, wa yatruku al-qira'ata, kuma mutum zai bar karatu ne fi ma yajharu fihi al-imamu bil qira'ati, a inda liman ya zama wato yana bayyana karatu. In liman yana karatu, to kai sai kai shiru kana sauraron sa. Sai dai a nan malamai suna cewa ba laifi ga mutumin da yake nesa da liman ɗin matuƙa da gaske, ba ma ya jin karatun da ake, la'alla masallacin ba sa sifika ake ba, sautin baya isarwa mutane, shi kuma liman ba zai iya ɗaga murya ya jiyar da kowa ba. To sai suka ce maimakon mutum ya yi shiru ya shagalta da tunanin duniya, ba laifi zai iya yi karatun a cikin zuciyarsa in har ya zama akwai nisa tsakaninsa da limamu, baya jiyowa abin da liman yake karantawa. Wa hadathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Ibn Ukaymah al-Layth an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama in sarafa min salati, ya idar da wata sallah, jahara fi ma fiha bil qira'a, a cikin wannan sallar manzon Allah ya bayyana karatu. Wa qala, sai ya ce, hal qara ma'i minkum ahadun anifan, shin wani daga cikin ku ya bayyana karatu tare da ni ɗazun nan ina cikin sallah, wani ya bayyana karatu? Fa qala rajulun na'am, sai wani daga cikin sahabbai ya ce, eh, ƙwarai na bayyana, na yi karatu. Na'am ana ya Rasulullah, lalle na yi karatu, kana sallah kana karatu, ni ma ina nawa karatu. Qala, ya ce, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni aqulu, to akan wannan abin da kai ina cewa, wato matsayata akan shine ina maimaita muku, mali unaza'ul Qur'an, me yake faruwa ne tsakanin ni da ku, wani ke jayayya da ni cikin karatun Alqur'ani, ni ina ja, shi yana ja. Fantahan nasu, to daga nan ne dukkan sahabbai suka hannu anil qira'ati ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen barin karatu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fi ma jahara fihi, cikin abin da liman ya zama yana bayyana karatu, fihi Rasulullah, a inda manzon Allah yake bayyana karatu, bil qira'ati, hina sami'u zalika, lokacin da suka ji wannan daga manzon Allah, min Rasulillah. Wannan Imamu Malik yana da wata hikima ana, tunda wasu suna cewa tilasta sai an yi karatun Fatiha ko karatun Alƙur'ani a bayan liman. Ana lissafawa daga cikin ma'abota wannan mazhaba cikin sahabbai akwai Abu Huraira, kuma a baya ka mana hadisin Abu Huraira, sai mana ishara da cewa wannan hadisin na Abu Huraira ishara ne zuwa ga abin da inda ya zama ba a bayyana karatu. Amma dan ya nuna mana a inda ake karatu ba a bayyana ka ba a yin karatu tare da liman, dan ya karfafi maganarsa, bayan ya kawo magana Abdullahi bin Umar, sai ya kawo wannan hadisin da Annabi ya hana karatu a bayan liman din a inda yake karantawa. To sai kai tsaye kawo mana hadisin Abu Huraira, kuma a ƙarshe ya kawo ta alikin Abu Huraira cewa daga ranar da ma'aikin Allah ya ce idan yana karatu wani ya daina karatu a bayansa, to daga ranar ne dukkan sahabbai suka daina karatu a bayan manzon Allah, matuƙar manzon Allah yana bayyana Alƙur'ani. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin mu'jizozinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah zai zama yana sallah yana kallon alƙibla, amma kuma ba wai abin da ake aikatawa a bayansa ba, duk abin da aka saka hatta na zuciya sai ya ba da labari. Yana sallah wani zai zo a sahu ya yi ba daidai ba, ko wani ya zo wajen ruku'u ya yi ba daidai ba, ko kuwa wani wajen sujjada ya yi ba daidai ba, ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ku kula wajen ruku'unku, ku kula wajen sujjadarku, inni la yakhfa alayya ruku'akum wala sujudakum fa inni arakum min wara'i zahri. Wato ruku'unku baya koyuwa a gare ni, sujjadarku ba ta koyuwa a gare ni, ni fa ina kallon ku ne ta bayan bayana, ni ina kallon ku ne ta bayan bayana. Shine aka ce yara man kalfahu kama yara man amamahu. Shi manzon Allah da gaba da baya a wajensa duk ɗaya ce, yana kallon na bayansa daidai da yake kallon na gabansa. To ba ka yi wannan ba, ka saƙa wani abu a cikin sallar ka ba, ka saƙa wani abu a cikin sallar ka. Sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Wannan jumlar, wannan tasbihin mai kalmomin da ba su wuce 30 da wani abu ba, ko an rufa 30 da wani abu gabaki ɗaya, lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai ya faɗa, yana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana juyowa, sai ya ce bayan na ce sami Allahu liman hamidahu, wane ne ya ƙara wani abu a bayanta? Wani sahabi ya ce gani nan ya Rasulullahi, ni ne na ƙara wani abu a bayanta, na wani tasbihi. Ya ce ai lalle na gani wannan kalmar da ka faɗa saboda girman matsayinta, muna cikin sallah na ga mala'iku 30 da wani abu sun sako don ɗaukar ladanta. To irin wannan kuma shine gashi irin wannan karatu, mutum yana can sahun baya, manzon Allah yana karatun Alƙur'ani, shi ma yana yin karatun Alƙur'ani, ba sautinsa ne ya zo ba. Inda sautinsa ne ya zo da na kusa da shi ne, da manzon Allah ya ce wa yake karatu a bayana? A wata kira'ar har sai da ya faɗa wane ne ya karanta sabbi ismu rabbikal a'la bayan ni ma ina yin karatu, ina karanta ta kuma shi ma yana karanta ta. Inda a ce ya daga sauti, na kusa da shi zai ce ya Rasulullahi gashi na. To amma da ke bai daga sauti ba, sai shi wanda ya yi karatun ne da kansa ya ce ya Rasulullahi gani na. Sai ce daga yau kar a ƙare. To wannan yana ɗaya daga mu'jizarsa, kuma Imamu Malik ya kawo mana wannan dan mu ɗau darasi, mu fahimci cewa bai kamata a yi karatu a bayan liman ba matuƙar liman yana bayyana karatu. Amma inda liman yake ɓoyewa, to mamu yana da dama shi ya yi karatu. Kuma babu wata sallah da za ka ce gaba ɗayanta ba a ba wa mamu space ɗin da zai yi karatu ba a cikin sallar gaba ɗaya daga farko har ƙarshe, in ba sallar asuba ba. Sallar asuba ce raka'a ta farko da ta biyu liman ne kaɗai zai yi karatu.
Amma sallar azhar tare za ku yi karatu tunda ɓoyewa ake yi. Sallar la'asar haka, sallar magariba a raka'ar ƙarshe za ka yi karatu, sallar isha'i raka'o'i biyu na ƙarshe za ka yi karatu. Kuma in ma ba wannan ba, ga damar tasbihat, za ka iya tasbihinka a ruku'u, za ka iya tasbihinka a sujjada da sauran wuraren da aka waye domin a mutum ya yi karatu ko ya yi tasbihi a wannan mahallin. To da haka ya kamata dai mu gane cewa lalle ba tilas ba ne cewa mutum sai ya yi karatu a bayan liman. Wallahu a'lam. Babu ma ja'a fi ta'min khalfal imami. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن أنهما أخبراه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Hadisi daga Abu Huraira. Wannan babin yana magana ne akan matsayin cewa amin idan liman ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, to na bayan sa su ce amin. Wannan ruwaya ce daga Abi Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza ammana al-imam, idan liman ya gama karatun Fatiha ya ce amin, fa aminu, to kuma ku ce amin, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika, domin duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku, lokacin da kake cewa amin sai ya zama mala'iku ma a lokacin suna cewa amin, duk wanda tasa ta dace da lokacin da mala'iku suke faɗa, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta masa duk abin da ya aikata na daga zunubansa. Wannan ruwayar da farko ma'aikin Allah ya ce idan liman ya ce amin. Wannan yana nuna mana zahirin mazhabar Imam Malik. Zahirin mazhabar Imam Malik, liman yana cewa amin. Duk da a wajen almajiran Imam Malik maghariba, wanda mafi aksari mu malamanmu na Malikiya magariba ne. Wato rubuce-rubucen da suka zo mana rubutu ne na magariba, mutanen Andalus, Spain, yankin Morocco, Algeria, Tunisia, Mauritania, malaman da suka rubuce-rubuce a wannan mantikar nasu ne ya zo mana. Sai ya zama su kuma a wajensu ba a cewa amin. Shi yasa za ku ga littattafanmu da yawa suna cewa ba za ka ce amin ba. To amma a mazhabar Malikiya, kamar wajen Malam Dan Qasim, Abdurrahman Dan Qasim, kamar Abdulaziz ibn Majishun, duka ana cewa amin. Wannan yana daga abin da Maulana Shehu Ibrahim ya saba da malaman Malikiya na Magariba. A cikin Raf'ul Malami ya faɗi cewa ba laifi mamu liman ya ce amin, wanda mu za ku ga mafi aksari a masallatanmu liman ba zai ce amin ba. To amma a nan zahirin ruwaya Imamu Malik ya ruwaita an ce iza ammana Imam, in liman ya zo daidai inda zai ce amin ya ce amin, fa aminu, to kuma ku ce amin. Kaga har an nuna sai ma liman din yayi tukunna za ku yi taku. Kuma da ya zo ƙasan nan sai ce Ibnu Shihab bardan hadisi sallallahu bardan hadisi yana cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa amin. Duk inda ya karanta Fatiha manzon Allah yana cewa amin. To kaga nan sai Imam Malik yake so ya nuna mana cewa lalle idan an ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, to liman yana iya cewa amin. To amma kamar yadda na faɗa, lalle wasu daga malaman Malikiya sun tafi akan haka, wasu kuma sun tafi akan sabanin haka. Suna kallon cewa idza ammana al-imam yana nufin wato idan liman ya zo gabar inda za a ce amin, to ko za ku ce amin din, saboda wasu ruwayoyin da za su zo a nan gaba su yi ƙarin bayani. To duk wanda amin ɗinsa lokacin da aka yi waɗannan addu'o'in na ganawa da Allah wanda muka karanta a satin da ya gabata, sai aka fara karanta Fatiha tun daga farko, wanda mun faɗa addu'o'i ne ko da aka raba su kashi biyu.
Wani na Allah ne, wani na bayin Allah ne. Duk inda aka yi yabo da jinjina ga Allah, sai Ubangiji ya ce lalle an girmama shi. Inda kuma bawa ya roƙi wani abu, sai Ubangiji ya ce bawa an ba shi abin da ya roƙa. To dan ya zama an samu abin da aka roƙa ɗin nan, sai zama mala'iku suna dakon ƙarshen karanta suratul Fatiha. Ana zuwa ƙarshen, ana zuwa ƙarshen, ana ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Idan aka ce amin a daidai wannan lokacin, wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku, to duk zunuban da ya aikata a rayuwarsa Allah ya gafarta masa. Kun ga wannan ba ƙaramar dama ba ce. Sannan a cikin nan za mu ga tarayya da mala'iku yana nuna mana sirrin haɗuwa a ambaci Allah ko a roƙi Allah wani abu a cikin jam'i. A roƙi Allah wani abu a cikin jam'i. Duk lokacin da ya zama ana ambatan Allah a cikin jam'i, shi sa za ku ga sirrin sai ka ji an ce mala'iku sun zo wajen. Na san wannan ba bakon abu ba ne cikin hadisan da suka yi jawabi akan zikiri, ambatan Allah ko inna lillahi saraya minal mala'ikati sayyahin yaltamisuna majalisa zikri fa iza wajadu qauman yazkuruna Allah ta'ala tanadaw halummu ila hajatikum fa yufunakum bi ajnihatihim ila sama'id dunya. Wato idan Allah ya ware wata runduna ta mala'iku, aikin wannan rundunar kawai ina aka haɗu ake ambatan Allah. Duk inda sai ga mutane sun tari ya zukurun Allah, suna ambatan Allah bai ɗaya. Aka ga babu wani abin da za a faɗa wa mutum ya wato ya fahimci hikimar haɗuwa a ambaci Allah fiye da wannan. Ya zukuruna, sun haɗu suna ambatan Allah cikin al'af'alul kamsa. Ka san ya zukuruna yaf'aluna ne, wato suna ambatan Allah bai ɗaya, sai mala'iku su lulluɓe su. Wannan lullubewar da mala'iku za su yi, ƙarshen hadisin idan kuka kula, ba na so mu tsawaita ne, ƙarshen hadisin abin da ya faɗa, ka suna gamawa a ganawar mala'iku da Allah Maɗaukakin sarki. Idan suka zo sai Ubangiji ya ce to mutanen da kuka tarar sun haɗu suna ambatan Allah nan, ku shaida musu gaba ɗayansu na gafarta musu. Ku shaida musu gaba ɗaya na gafarta musu. Kai har a ba da labarin wani mutum da ya zo, shi ba zikirin yake ba, a gefensu yake, kallon su yake, shi ya ƙi shiga cikin su a zikirin, kallon su yake. Kuma a ruwayar hadisin ta Bukhari ta ce wannan mutumin kaɗa mai yawan saɓan Allah ne, kullum a cikin zunubi yake, amma da ya ga suna ambatan Allah sai zai zauna a kusa da su, yake yayi zikirin yake kallon su kawai. Allah ya ce har shi na gafarta, mai zama da waɗannan mutanen baya taɓewa. Hadisi mai inganci a Bukhari da Muslim. To don mu gane ma'anar cewa in kun yi mala'iku sun zo, sai aka ce in kun ce amin, ko mala'iku suka ce amin, to an gafarta muku zunubanku. To don na ƙara mana, duk inda ka ji an ce mala'iku sun zo, duk inda ka ji an ce mala'iku sun zo, to wanda suka halarci wannan wajen in suka yi tarayya da su cikin wannan aikin, to an gafarta musu. To ba a taba haɗuwa an yi zikiri ba a samu wannan ba. Ba a taba haɗuwa ba, wannan wani abu ne da bai taba faruwa ba. Mutane ba su taba taruwa sun ambaci Allah ba, manzon Allah ya ce Allah bai turo mala'iku wannan wajen ba, ba a taba ba. In dai ka gansu suna, waɗanda za ga a cikin shehunne suna matsawa akan irin in an zo batun zama ɗin na kaga suna matsawa mutane a ce a gyara zama, a gyara da'ira, wane ne da sauransu. Duka hikimar su kar wani ya bauɗe, dan suna cewa wanda ya bauɗe ba cikin da'ira to zai iya samun nafatinta, amma ba kamar wanda ya zauna cikin da'irar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, a nan za mu gane cewa wanda akwai waɗanda an zo faɗin amin a sallah, ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, wani sai ya bari an ce amin gaba ɗaya a masallaci sai ka ji ya tasa daban. Kun fahimce ni? Za ku ji sautin amin ɗinsa daban, ta 'yan masallaci daban. To ku ka san yadullahi ma jama'a, taimakon Allah yana tare da jama'a. In dai baka bi mutane an ce amin a tare da kai ba, ya zame maka al'ada haka, to in baka yi wasa ba zai zama duk lokacin da aka ce amin, abin da aka tsara a cikin albarka kai baka ciki. Lalle ya kamata mu kula, Allah ya dacar da mu. Hadathani an Malikin an Sumayyi maula Abi Bakar an Abi Salih Sammani, Allah ya kara masa yadda. An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Daga Abi Hurairah ya ce manzon Allah ya ce, idza qala al-imam, idan liman ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, faqulu amin, gaba ɗayan ku ku ce amin. To waɗanda suka tafi akan ba sai liman ya ce amin ba, sun tafi ne akan wannan ruwaya. To sai suka ce wannan tana fassara iza ammana al-imamu din kenan, wato in ya zo inda za a ce amin ake nufi. Wallahu alam. Amma dai da yawa sun tafi akan cewa liman din zai iya faɗa. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, domin duk wanda faɗin amin din sai dace da na mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta masa abin da ya gabata cikin zunubansa. Wannan shine lamarin annabin rahama da mutane ba su gane ba. Mutane ba su gane al'ummar manzan Allah ba, sai suke auna ta da zahirinta. Wasu gani suke kamar an yi wa Allah yawa, in aka je lahira ba kowa ne zai samu aljanna ba. Gaskiya ne akwai ƙofofin azaba wanda bai kamata mutum ya amince da tanadin Allah na uquba ba ranar alkiyama. Kai iya bakin ƙoƙarinka wajen kiyayewa, amma ba mu sani ƙofofin shiga gidan aljanna, ƙofofin shiga gidan aljanna a cikin al'ummar manzan Allah, hanyoyin shiga gidan aljanna yawansu ya kai ka ce bambancinsu da ƙofofin shiga gidan wuta yawansu, idan ka kalli girman ƙofofin rahamar Allah a cikin al'ummar manzan Allah, ka iya cewa tamkar ƙasar gida ɗaya ne da ƙasar duniya gabaki ɗaya. Yawan ƙofofin, wato abubuwan da mutum zai shiga gidan aljanna. Yanzu ka zo masallaci, kuma lissafa tun daga yadda daga tasowa sallar in za ka tafi, in ka yi alola ko mun karanta a hadisi, duk zunuban da hannu, ido, kafa suka taba an zubar da su. To saura me? In akwai saura ma sai aka ce in ka tafi masallaci, takon ka zuwa masallacin an kankare zunubai. Haka in ka shigo masallacin, addu'ar da za ka yi an kankare zunubai. Haka idan ka zo ka shiga cikin sallar, kana karanta Fatiha, kana zuwa gairin maghdubi alaihim waladdallin, in akwai zunubin da baka aikata, da ka aikata tun daga lokacin da alkalami ya hau kanka zuwa yau ba a kankare ba, to yau ɗin nan kana zuwa gairin maghdubi alaihim waladdallin, kuna cewa amin, to duk abin da ya gabata na zunubi an riga an kankare. Ko ba iya nan ba, ka lissafa da wasu abubuwan da ka sani. Ka yi azumin Arfa, zunubin shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo an gafarta maka. Wanda ya sallaci sallar Juma'a daga wannan Juma'ar zuwa wata Juma'ar an gafarta masa. Wanda ya azumin watan Ramadan, daga wannan Ramadan din zuwa wata Ramadan din an gafarta masa. Wanda ya azumin ranar Ashura, zunubin da ya aikata a shekarar da ta wuce an gafarta masa. To wai ina zunubin yake? To ba za ka amintu da wannan kuma ka meke kafa ka ce to ai an riga an kankare mana, ba mu meke kafa ba. Shi yasa kullum na mamaki abin da yan hakika suke, su ba su san Allah ba. Ai in dai ƙofar rahama ce za ta sa ka meke kafa ka ji cewa ba abin da zai same ka, wannan duk musulmi yana da ita. Kai in takaita maka, in mutum iya la ilaha illallah ya faɗa kawai, kuma ita kadai kake ji a bakinka, kawai ka rabu da shi. Hadisin Mu'az bin Jabal, wanda ma'aikin Allah ya ce masa duk wanda ya ce la ilaha illallah, wannan mutumin in dai ya mutu ya kudirce ta a rai, kawai dan aljanna ne. Ma'azu ya ce wannan na faɗa mutane, maza Allah ya ce ka isa. Yana fitowa waje sai ga Sayyidina Umar, ce ina zaka je? Ce yanzu ma'aiki ce mun duk wanda yayi kalmar shahada kawai dan aljanna ne. Yace to yanzu da ka fito da gaggawa me zaka? Yace zan faɗa mutane. Yace to ai kana faɗa kuma wani kwanciya zai kawai ya daina ƙoƙarin da yake. Ko ma ka ce ba haka ba, mu koma. Ya koma wajen ma'aiki ce ya Rasulullahi ya tafi za su yi lalace. Manzo Allah ce to haka ne, za su yi lalace. Da Ma'azu ya zo bin Jabal ya zo wafati, ya ce to ma'aiki ya ce duk wanda ya ɓoye ilimi bai bayyana ba, ranar alkiyama za a masa linzami da wuta. Ni kuma ni kaɗai annabi ya umarta na isar da wannan saƙon, Umar ya hana ni. Da haka yanzu na ga alamun mutuwa sai na faɗa, in dai kuka mutu da kalmar shahada ku yan aljanna ne. Yalwa ba duk ta kai haka. Shi yasa za ka ga cewa wani za ka gan shi da zunubi yana ma cikin ina. Hadisin Bukhari da Muslim, mutum ne gashi nan zunubi yake amma yana cikin inaya. Irin wanda sun yi zunubi su je su yi kuka su ce wa Allah mun tuba, Allah ya ce bawa na na yafe maka. Ya ƙara komawa wannan zunubin, ya yi nadama, ya ƙara tuba, Allah ya ce na yafe maka. Ya ƙara komawa zunubin, ya yi nadama, ya dawo ya ce Allah na tuba, Allah ya ce ya abdi i'mal ma tasha'u fa inna maw'idaka aljanna. Je ka kai tai duk abin da za ka yi ma kai, in ka mutu zan saka aljanna. To amma baka sani ba an faɗa ma ko ba a faɗa maka ba. Shine ruwayar ba ma'aiki ya ce masa ai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Yace to ai ya Rasulullahi ka ce liman yasha'u ga wanda ya so, ni na san ina cikin liman yasha'u ko ba na ciki. Idan haka ire-iren waɗannan ruwayoyin romo ne na buɗewa ƙofar rahamar Allah. Ba sa nufin cewa kawai da zarar ka ji labarin irin waɗannan ruwayoyin ka ce to ai shikenan kai ka riga ka more. Za mu ƙarasa waɗannan kalmomin guda biyu sai mu dakata. Wa hadathani an Malikin an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce idza qala ahadukum, idan ɗayan ku ya ce amin, wa qalat al mala'ikatu fis sama'i, in ɗayan ku ya ce amin, mala'iku ma a sama suka ce amin, fa wafaqat ihdakum al ukhra, sai ɗayan ta dace da ɗaya. Sirrin shine ya zama ɗayan ta haɗu da ɗaya. Gufira lahu ma taqaddama min zambihi, duk abin da ya gabata a zunubansa an gafarta masa. Hadathani an Malikin an Sumayyi maula Abi Bakar an Abi Salih as-Sammani an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qala al-imam, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, in ya ce sami Allahu liman hamidahu, fa qulu Allahumma rabbana wa lakal hamd, ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati. Idan a amin baka samu shiga ba, sai ku liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai kuma ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, wanda ta sa Allahumma rabbana wa lakal hamd in ta dace da ta mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, abin da ya gabata a zunubansa duka an gafarta masa. Wannan fa a sallah muka faɗa. To yalwar rahamar Allah yawa gare ta. Shi yasa shaidan tun da ya zo ya ce ya tattoshe ƙofar, musamman la'ati yanahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Wani daga cikin waliyan Allah yana ji yana karanta wannan aya sai ya murmushi. Aka ce ya kai murmushi, wannan aya tana faɗan tashin hankali. Yace shedan ne ya ce ya tara gaba, ya tara baya, ya tara dama, ya tara hagu, ta ko ina ya tare, ba baya so ya bar mu musadi da Allah. Yace shedan ya yi mantuwa, rahamar Allah ba ta gaba ta baya ta dama ta hagu take zo ba, daga sama take saukowa. Yace sai ya manta bai toshe sama ba. Da haka rahamar Allah tana tare da mu koyaushe. Allah ya dace da mu insha Allah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Kamar maganar da kai yanzu na maganar Ashura ɗin, Tasu'a da Ashura.
Na'am.
Wasu malamai suna magana cewar a kan wannan azumin ba shi da wani inganci sakamakon wata fahimtar ta wasu mutane.
Na'am.
Suna magana cewar ai ya kamata ne wannan wurin na abu ne na wanda za a yi na baƙin saboda abubuwan sun faru tsakanin.
Akarwakallahu. A malam yana tambaya akan batun yin azumi ranar Ashura. Shin wai yin azumin nan ya halatta ko bai halatta ba? Saboda wasu suna kallon abin da ya faru na hadisar Imam Hussein, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah Ubangiji ya ƙara bin kadin iyalan Sayyidina Rasulullah cikin duk abin da aka yi musu. Wasu suna wahalar da kansu wajen la'antar wanda suka yi kisan. Ni ba na ganin wanda ya kashe da wanda ya san an yi kisan yana da damar ya ɗau mataki, bai ɗau mataki ba, ya bari aka yi. Kamar masu cewa ai Yazidu ba shi ya kisan ba wani. To kana shugaba ka sa a yi abu aka yi kisa baka kashe wanda suka yi kisa ba, kaga da hannunka a ciki. To ni ina ganin da wanda ya sa a yi da wanda suka yi baka buƙatar sai ka roƙi Allah ya tsine musu. To ai ba tsinin ne ba, ba wanda zai kama jikan manzon Allah ya yanka shi. Ai a alamar tsinuwa, alamar Allah ya tsine masa shine zai sa ya sa jikan manzon Allah ba. To ai ba jikan annabi ba, ko musulmi, musulmin da ya ga ba gashi hadisi ana karanta ba, musulmin da ya yi kalmar shahada da ya ga uwar bari, ko kafirin da ya yi kalmar shahada da ya ga uwar bari a Bukhari, ya ce wasu Usama bin Zaidi ya yi kalmar shahada suka kashe shi a ranar, sai da idan ma'aiki ya canza, ya ce wanda ya yi kalmar shahada ɗayan na kuka kashe shi, ku jira yadda za ku yi da la ilaha illallah ranar alkiyama. To ballantana jikan ma'aiki mai kama da ma'aiki, ɗan ƴarsa, ɗan lelansa, abin ƙaunarsa, Ka haɗa shi da shi da ‘ya'yansa da matansa, a kama shi, a dirse shi, a kashe shi, a yanka kansa. Ai wannan bala'in ya kai iya bala'i wanda ya aikata wannan, kuma kai kana jiran wai sai wani a ya zuwa ƙarshen zamani ya ce Allah ya tsine masa tukuna Allah zai tsine masa? Ai da ma tsinanne ne zai yi wannan. To amma wannan yana nufin ranar Ashura ba za mu yi azumi ba. Na karanta wata magana a wani page, har a cikin malaman Shi'a akwai wanda suka tafi akan cewa za a iya yin azumi, amma suna su dan a yi tahassur, a nuna bakin ciki. Amma ni ba ma wannan na tafi ba, matsalar Shi'a sun yarda a yi ko ba su yarda a yi ba, dama Ahlus Sunna ne suka yarda da azumin Ashura. Bai kamata ma mu tattauna wannan mas'ala din ba, su ba su yarda da shi ba, kuma daman ba azumin farilla ba ne. Akwai dai shubahat da ake rabawa azumin. To wannan shubahatin, tunda Allah ya sa kai baka san su ba kuma baka faɗe su ba, to ni ma ba zan faɗa masu ba. To amma abin da zan ce shi dai yin azumi, ka kaddara wannan ranar ta Ashura, wannan ranar ta Ashura ba a ce a yi azumi ba, sai kawai kai azumi, Allah zai baka lada ko ba zai baka ba? Sai baka. Na ɗaya, ko da ba za a kankare ma zanubin komai ba, ko iya na ranar aka kankare ma ai ka samu. Na ɗaya. Na biyu, hadisin ya inganta ko bai inganta ba, ni wannan ba damuwa ta ba ne. Azumin yini guda ɗaya, dan na yi azumi da nufin Allah ya gafarta min zunubaina, in shekara in na iya rayuwarka ne ma gaba ɗaya, na yi niyyar wannan azumin zan yi tawassuli da shi Allah ya kankare min zunubaina na rayuwa gaba ɗaya, Allah ba zai iya ba ne? To me mai wahala a ciki? Ko da a ce hadisi bai inganta ba, in ka yi azumin da wannan niyyar, ita niyyar ta inganta. Da haka ni ina ganin akwai masailin da tattauna su duka bata lokaci ne. Kawai in kana da dama ka yi azumi, idan baka da dama shikenan ka bari. Saɓani yadda wasu suka ɗauka, idan baka yi azumin ba kamar ka aikata wani zunubi. Kawai dai falala ce mai girma, a ka riga ka bata. Kuma malaman mu da yawa suna ganin wannan abu ne a addinance mai kyau, duk da ina maimaitawa akwai shubahat da yawa da aka mamaye ruwa da ita, wanda ni bana buƙatar sai na tattauna wannan. Kawai mu je lahira sai a fayyace. Na makaramukallah. Na'am.
Je sujada a sallah, ya shimfiɗa tafukan hannunsa ko gwiwoyin hannunsa a ƙasa?
A'a, wato mutumin da ya je sujjada wai ya inganta ya ɗora hannunsa a ƙasa, wannan kwanciyar raƙumi kenan, bai halatta ba. Bai halatta ba. Tafin hannunsa ne a ƙasa, gwiwar hannunsa tana sama, ba a ɗora, ba a yin kwanciya haka irin kwanciyar raƙumi. Lalle, wallahu a'lam. Ina ganin lokaci yayi, kuma to tambayar ka ta zama ta ƙarshe a karawar kalla. Wa alaikum assalam, minti ɗaya. Na'am. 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 Wato ka karanta Fatiha sai ka karanta aya guda ɗaya. Sallar ka tayi? Sai ka ƙara karanta aya ɗaya. Sallar ka tayi, amma da ma ka ƙara. Eh, amma da kai ɗayan nan tayi. Faqra'u ma tayassara min alquran. Gar maghdubi alaihim wala ba akwai sallar malalata ba ko wanda ana zuwa ce mu da hammata ne ko a karanta summa nazar. To a wajen da yawa daga cikin malamai an so ka karanta abin da ya kai ayoyi guda uku, amma ka karanta aya guda ɗaya ba wanda zai ce ba ta yi ba. Eh, amma dai dama ka ƙara ya kai guda uku. Wallahu a'lam. Zan ƙara bayani ma akan wannan raka'a ɗaya. Yanzu wani zai je karanta muku iza ta dayantu. Aya nawa ce? Aya ɗaya ce, amma dai ka shafi ɗaya ce ya karanto daga farko zuwa ƙarshe, duka ya gama sa jikinku ya yi la'asar. To kuma a ƙa'ida ta malamai an so ya ƙara wa in kuntum ala safar, saboda to wannan duk tsayin karatun da aka yi aya ɗaya da ya karanta har yanzu. Da haka shi yasa magabatan mu suke tahowa ƙasa ɗan nemi ayoyi masu sauƙi. Ya habbaza la'alla da kace aya ɗaya, ina tsammanin ka karanta ayatul kursi ne ko ta aya mai ɗan tsayi. To da ma dai ka samu wato wata aya haka yan ƙanana ka karanta kamar biyu zuwa uku. Allah ya dacar da mu. Na'am. Na'am.
Ba nan da aka ce wanda ba a yi ba da.
Kamar yaya?
Kamar kenan a ce ga lokacin da aka ce ba a yi wani na ibada da roƙon Allah.
Har yanzu ban fahimci tambayar ba.
Wai
Misali, kamar a cewa hujja ne cewa ba za ka yi azumin Ashura ba, tunda ai addini ya yarda duk lokacin da ka samu dama ka yi ibada.
Na.
Wani mutum ya ɗauka a matsayin haka ne azumin Ashura ba laifi ba.
Okay, kamar idan mutum bai yadda da azumin Ashura ba, ko sai ya ɗauka cewa kawai ibada ce.
Ko me ƙarin bayani yake akan abin da aka faɗa?
Ƙarin bayani na cewa ai ba ran da aka ce ba ran da za a yi.
Na gane, wato kana faɗan cewa ko da mutum ba ran da aka ce mutum ba zai yi ibada ba, sai dai ka san innamal a'malu binniyat. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadrin العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.